Assalamu alaikum warahmatullah, barkamu lokaci. Wa'annan mutane da kake gani ko investors ne a Afirka kuma a Nigeria. Mutanen suka zo da abin da ba a taɓa yin su a harkar cryptocurrency ba. Ba dan sun fi kowa iyawa ba, ba da wani abu. Ka bi na cikin bidiyo ne, ina wanda suka yi cryptocurrency ba su da mentor, ina wanda ya asara kuɗaɗensa? Ka bi ni a farkon bidiyo na ƙarshe ka samu evidence kuma ka samu ilimi kyauta. Jin za a koyar da kai kyauta amma baka da ilimin, ko kuma ka karɓi shawari, ko kuma ka bi mu ga yadda muke a cikin Arewa Computer a YouTube kamar zan dropping a haka. Wannan mutumin shi ake kira da Mr. Joshua. Mutumin nan sananne ne a Nigeria, ya sayar muku da Opay. Wannan shine CEO na Bybit. Bybit kenan. Mun riga mun haɗa mutumin nan. A gaskiya mutumin nan ko ya bani wani mora, ko kuma in ce akwai wani abu da ya bani wanda yake zai taimaki mutane. Koyar da mutane zan yi kyauta, iya riga ya biya kuɗi. So abin da ke so da kai nan ko a bidiyon na akwai ɗimbin ilimi da ke so sanar da kai. Na farko dai ka garan gun number 1 Ahmad shine top 1 Africa, top 2 shine wannan Oga Abdul, sannan kuma sai ga na top 7 a cikin mutane da muke su ba users. Mun zo top 7, masha Allah. Wannan wani mota ne wanda Ahmad ya gwangwaje kansa da ita. Sakamakon me? Sakamakon ya crypto, kuma ya yi me? Ya samu kuɗi a crypto. Ya ga bari ya samu mota Benz ya siye ta. Ka san nawa ne kuɗin Benz? To gaya ma Ahmad shi zai gaya ma wannan magana. So barka ji, wato ita cryptocurrency ko tana da matuƙar amfani ka tsaya ka nemi ilimi a gunta. Wannan mutumin ya riga ko a arewa ne ka riga kai, in dai ba kana yawo a social media ka sani. A lokacin da muke tattaunawa bayan muna event, ga mu ga oga nan gun na ci to oga ga ka yau ne me kake da buƙata zaka ci a nan gurin? Eh, a mai da masa wata tabiya abu yana make me joy. Ga yana da kake gani investor dai a lokacin da muke ɗaukar bidiyo ne, oga ya ce kai gaskiya ya bin ya burge shi ba Afirka ba, mutanen suna burge. So abin da ke so in ga muku a nan gurin ba, wani lokacin da aka tashe ni dole ne zan fara an gana ta irin shiga ta da ba ka ce tashin fara bayanin gabatar da kaina ya aka na kawo wannan level din. So a lokacin da ainihin yake mana bayanai, yake tattauna da mu, muke tattauna tsakanin juna juna, amma ya tashi yana bawa investors shawara cewa ga da ya zama top one. Kawai abin ya dinga shocking din mutane. Kun san me yake faruwa a lokacin da an dan gama ana dan fitowa, guys, kowa yana haɗuwa da kowa, irin kawai sai dai kowa ya ga waya, wani ma bai taɓa ganin kowa ba. A nan ne muka haɗu da mutanen da ba taɓa gani ba. Lokacin da na ba Joshua mamaki ya zo ya ganna da wannan shiga, ce a da ya gani wata hula da wata shiga ga irin a gurin nan, ni amma ni kaɗai muka je da wata irin shiga, ya sha mamaki. So irin waɗannan bidiyon da kake gani, ibin bidiyo ne na koyarwa da nake a YouTube. Ka je idan kana buƙatar wannan abun, free ne daga nan har zuwa 15 to August. Ka je kai searching din Bash Free Bybit Signal, Bash Free Bybit Signal a cikin Telegram, za ka ga wannan group din. In ka ga wannan group din za ka shiga, ko kuma kai magana a namba na mai 08069849170. Wato ka before ka ce ka shiga wannan group din, za ka yi muke ba da signal da kuma training kyauta. Ka je YouTube ka duba irin kalar bidiyon da muke kaɗan kalla, daga nan sai ka samu hope ɗin shiga. Ka san ina da buƙatar a ce ina da abu akwai hope a kan shi. So ina da buƙata a ce investors namu wanda suka rasa kuɗi, ko kuma ce wanda suka rasa abubuwansu, to insha Allah yau zan ba su mora, ba su damar abubuwan da za su samu damar accessing namu free kyauta kafin a ce ana karɓar kuɗi. Kai ka ji an ce ma za a koyar da kai kyauta. Wannan abin da kake gani ba kyauta ba. Mr. Joshua ya riga ya biya wa over 20 users kawai a koyar da su su zama investors kamar yadda muka zama. Ni kuma na gabarin ya abin uncountable, ma'ana abu ne mara ka'ida. Zan iya koyar da mutum 200, 500, miliyan 1 misali a lokaci ɗaya at the same time, kuma ban ji kawai ba. Kuma haka zan iya koyar da wannan mutanen a cikin to na shi uncountable. Idan kana buƙata ka zo Telegram, ko ka je Telegram ka writing din Bash Free Bybit Signal, ko ka duba kasan description akwai registration link, account number na, kai mun magana. So abin da nake da buƙata kadai shine kawai ka fita partnership na. Ko da kana da account, ka zo da akwai zan yi mai da kai partnership link nawa, wato kai register under me, wato za mu dinga trading tare kuma na koyar da kai. Na wato na kusan ga kowa ya koya da kansa, saboda wata ran ka sani zan iya cewa ina busy, ba zan iya baka saki to ba na nan ba za ka trading ba. So insha Allah wanda ka bi ni a wannan gurin a Telegram za ka koya kyauta. Kafin ka tabbatar da kai accessing number na mai 080 69849170. Insha Allah zan nuna maka yadda za ka koya trading in shortly, ka dinga shiga trade ba tare da ka samu matsala ba. Kawai abin da nake da buƙata da kai, ka tabbata ka sa mind din za ka iya. To insha Allah za ka ga yadda abun yake, ba wani wahala, simple and easy. Sai dai in baka iya ba za ka ke loss kuɗi. Trading ya gaji haka. So before a ce ka shiga trade, no matter how a ce kana da ilimin trade, kana da ilimin abubuwa, trading ba scam ba ne. Ka kawai koyi trading, ka kuma bi dokokin trading a musulunci. Trading zai baka kuɗin ban mamaki a ce kawai kana sana'a ka daga gida. Don haka sai mun haɗa kuwa bidiyo na gaba a Arewa Computer.